Jam'iyyar APC na shirin karɓar kujerar jihar Kano ta gwamna, in ji Sanata Barau Jibrin Maliya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. A kwana-kwanan nan ne dai a wata hira da aka yi da Sanata Barau Jibrin Maliya ya bayyana cewa suna gab da karɓar wato kujerar jihar Kano ta gwamna kenan ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda ake kira da cewa Gawuna is coming. Wannan dalili ya sa gwamnatin jihar Kano ta zargi jam'iyyar APC da yunƙurin bayar da cin hanci a kan shari'ar zaɓe da ake yi. Wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dante ya fitar ta zargi APC da ƙoƙarin bayar da cin hanci ta hannun wani lauya mai shari'ar da take jagorantar kotunan shari'o'in zaɓen 'yan majalisar tarayya da na jiha a Kano, Justice Flora Azinge. Ita ce ta bayyana cewa wani babban lauya mai mukamin SAN ya yi yunƙurin bata cin hanci a kan shari'ar zaɓen, sai dai bata bayyana sunan babban lauyan ba. Hakan ta sa gwamnatin Kano yin kiran a gudanar da bincike kan lamarin, musamman ga hukumomin da abin ya shafa, saboda zargin cewa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje jigo ne cikin mutanen da ake zargi da bayar da cin hanci. To kuma dai menene, a biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin yadda wannan dabarwa za ta ci gaba da kasancewa.